Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na koyon Larabci, inda muke koyon Larabci da littafin Durusul Lughatil Arabiyya da ghairin natiqina biha na Sheikh Malami Dr. Abdulrahim. Muna karatu akan huruful jarri, kuma za mu ci gaba da karatu akan huruful jarri. A wannan tamarin ne an ba mu exercises, aka ce mana ajib anil as'ilatil atiya, ka ansa waɗannan tambayoyin masu zuwa. Sai aka ce min aina anta, daga ina kake? Min aina anta, daga ina kake? Sai kake son ka ce ni daga Japan nake, ni daga Japan nake. Sai ka ce me? Ana minal yabani, ana minal yabani, ana minal yabani. Sai aka yi amfani da hamzatul istifham, hamza of questioning, harfin jawabu na'am aula. Sai aka ce a anta minal Philippine, shin kai daga Philippine kake? Al Philippine ita ce Philippine. So a anta minal Philippine, shin kai daga Philippine kake? Sai kake son ka ce a'a, ni daga Japan nake. Sai ka ce la ana minal yabani, la ana minal yabani. Anta minal Philippine, la ana minal yabani. Man minas sini, man minas sini, wane ne ya zo daga birnin Sin? Na faɗa mana cewa man ana amfani da ita don tambaya akan man, akan mutum kenan da duk wani mai hankali. To wannan man ɗin ba ta taƙaita akan mutum ba, za ka iya tambaya akan mala'ika da man ko kuma akan aljani da man, su kuma ma abubuwan da ba su da hankali. So sai aka ce man minas sini, wane ya zo daga birnin Sin? Man minas sini, wane ya zo daga birnin Sin? Sai kake son ka ce Ammaru ne ya zo daga birnin Sin, ya za ka yi? Ya za ka ce Ammaru ne ya zo daga birnin Sin? To sai ka ce Ammaru minas sini, Ammaru minas sini. Sai ka fara da sunan Ammarun zai kasance mubtada, minas sini jarrun wa majrurun shibhul jumla khabar. Min aina Hamid, daga ina Hamid yake? Min aina Hamid, daga ina Hamid yake? Sai kake son ka ce Hamid daga inda yake, to ya za ka faɗa? Kana son ka ce Hamid daga inda yake, sai ka ce Hamidu minal Hindi. Min aina Hamidun? Hamidu minal Hindi. Min aina Hamidun? Hamidu minal Hindi. Aina dhahaba Abbasun, ina Abbas ya tafi? Na'am, sai a nan muka samu fi'il. Muka samu fi'il, menene dole sai mun samu? Sai mun samu fa'il. So fi'il shine dhahaba, fa'il ɗin kuma shine Abbas, saboda nan fi'il da dama kuma in dai aka samu suna ɓaro-ɓaro ya zo a gaban fi'il to yana zama fa'il. So dhahaba fi'il, Abbasun fa'il. So aina dhahaba Abbasun, ina Abbas ya tafi? Sai kake son ka ce ya tafi zuwa principal ɗin, sai ka ce dhahaba ila al-mudiri. Aina dhahaba Abbasun? Dhahaba ila al-mudiri, ya tafi zuwa principal ɗin. Mudiri shine principal. A dhahaba Aliyun ila al-mudiri, shin Ali ne ya tafi zuwa principal ɗin? To ba Ali ba ne ba, Abbas ne ya tafi zuwa principal. To shi Ali kana son ka ce Ali, sai ka ce kake son ka ce shi ya tafi zuwa banɗakin tsugunno, ya za ka faɗa? Aka ce a dhahaba Aliyun ila al-mudiri, sai ka ce la dhahaba ila al-mirhadi. A dhahaba Aliyun ila al-mudiri? La dhahaba ila al-mirhadi. A dhahaba Aliyun ila al-mudiri? La dhahaba ila al-mirhadi. Sai aka ba mu wani tamrin ɗin, tamrin na biyu, aka ce iqra waktub ma'a dabt awakhir al-kalimat. Ka karanta ka rubuta, kana sanya wasali a ƙarshe-ƙarshen kalmomin nan. Abin da nake so mu gane shine in dai harfu jar ya zo kafin kalma ta suna, yana mai da kalmar nan ta ɗau kasara ɗaya ko kasara biyu, amma in dai harfu jar bai zo ba, suna zai ɗau damma ɗaya ko damma biyu. So a nan al-ghurfatu sai ya ɗau damma ɗaya saboda harfu jar bai zo ba, amma nan sai muka ce min al-ghurfati saboda zuwan harfu jar na min. A nan min al-hammami, al-hammam sai ya ɗau kasara saboda zuwan harfu jar na min. A nan kuma al-mirhadu, banɗakin tsugunno, sai ya ɗau damma saboda babu harfu jar kafin sa. Amma a nan sai na ce ilal mirhadi, zuwa banɗakin tsugunna. A nan banɗakin tsugunno ya ɗau kasara saboda harfu jar na ila. Ba zan iya cewa ilal mirhada ba. Haka zalika ba zan iya cewa ilal mirhadu ba, dole na ce ilal mirhadi. Me yasa dole na ce ilal mirhadi? Saboda harfu jar ya zo kafin al-mirhad, kuma harfu jar yana tilastawa sunan da ya zo a gabansa ya ɗau kasara ɗaya ko kasara biyu. Al-yabanu, ina ne al-yabanu? Al-yabanu shine Japan. Al-yabanu ya ɗau damma saboda babu harfu jar kafin sa. Al-Filipino haka zalika ya ɗau damma saboda babu harfu jar kafin kalmar. Amma a nan sai na ce minal hindi.
Daga India. Min al-Hindi, daga India. A nan al-Hindi, India ta ɗau kasara saboda me? Saboda zuwan min. Ila Sini, zuwa birnin Sin. Ba zan ce ila Sina ba, ba zan ce ila Sinu ba, dole na ce ila Sini. Sai tamrin na uku aka ce mana iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Ina fatan muna karanta muna rubutawa. Kuma idan mutum yana karantawa, idan mutum yana koyon yare, dole sai lips ɗinsa suna motsawa. Haka zalika kuma yana da kyau mutum ya sami exercise book yake rubutawa. Duk inda malam ya ce ma iqra waktub, to ka karanta ka rubuta. Saboda akwai dalilin da ya sa ya ce ka yi haka, zai amfane ka ne. So sai aka ce mana min aina Fatima, daga ina Fatima take? To sai aka ba da ansa aka ce hiya min al-Hindi, ita daga India take. To me za ka iya tunawa game da hiya? Hiya wakilin suna ce, to amma wace iya wakilin suna ce hiya? Na farko za ka ce wakilin suna ne na ga'ib. Menene ma ga'ib? Ga'ib shine third person wanda ake maganarsa baya nan, ko ma yana nan to ba da shi ake ba. To shine third person a Larabci kuma a ce ga'ib, wanda baya nan. Kuma na biyu, hiya wakilin suna ne mufrad wanda yana wakiltar suna ɗaya ne. Kuma haka zalika hiya wakilin suna ne mu'annath, yana wakiltar sunan mata, inda ya bambanta da huwa kenan. So hiya za ka iya cewa ga'ib, mufrad kuma mu'annath kenan. So hiya ita, to ba ni labari ga ita, meye khabar ɗin? Sai ka ce minal hindi, tana daga India take. Hiya ita, minal hindi, daga India take. So hiya zai kasance mubtada, nan kuma min me zai kasance? Menene ma min? Na'am, ka san menene min? Harfu jar ne min. So sai aka ce alhindi, Hindu, Hindu kuma zai kasance menene? Ismun majrurun ne. So kuma idan harfu jar da ismun majrurun suka zo, me ma suke zama ɗan uwa? Idan harfu jar da ismun majrurun suka zo, me ma suke zama ƴan uwa? Suna zama shubhul jumla ne. In suka zama shubhul jumla sai su zama khabar idan an samu mubtada. Na'am. So hiya mubtada, min harfu jar, alhindi ismun majrur, min alhindi jar majrur, shubhul jumla khabar. Sai aka ce kharaja al-mudarrisu min al-fasli wa dhahaba ila al-mudiri. Malamin ya fita daga ajin ya tafi zuwa principal ɗin. So a nan kharaja al-mudarrisu min al-fasli wa dhahaba ila al-mudiri, za mu ga cewa wannan jumloli ne guda biyu kuma duk mutum ɗaya ne ya yi su, al-mudarris. Duk aikin yana komawa kan mudarris ne. So a nan muka zo li'irabi za mu duba mu gani wace iriyar jumla ce a gabanmu. Jumlatul fi'liya ce. Saboda menene ta zama jumlatul fi'liya? Saboda fi'il ne ya fara ta. Kuma idan muka zo li'irabi, muka zo analysis, muka zo fiɗar jumlatul fi'liya, abin da muke buƙata shine fi'il da fa'il. So a nan kharaja zai zama shine fi'il ɗinmu, al-mudarris kuma zai zama me? Na'am, zai zama fa'il. Min fa, min ita ce harfu jar, al-fasli ism majrur, amma a nan ba za ka ce shibul jumla khabar ba, ba za ka ce khabar ba. Saboda me? Saboda a jumlatul fi'liya baka buƙatar mubtada da khabar. A jumlatul fi'liya ɗan uwa me kake buƙata? Kana buƙatar fi'il ne da fa'il. Kharaja shine fi'il ɗinka, al-mudarris fa'il, min harfu jar, al-fasl ism majrur, sai kai shigo da bakinka, ba sai ka ce shibul jumla khabar ba. Wa dhahaba ila al-mudiri, ya tafi, kharaja al-mudarris min al-fasli, malam ya fita daga ajin, wa dhahaba ila al-mudiri, ya tafi zuwa principal ɗin. So dhahaba ila al-mudiri, nan ga wata jumla nan, ita ma jumlatul fi'liya ce. Kuma a jumlatul fi'liya muna neman fi'il, muna neman fa'il. So sai aka samu dhahaba, three letter verb, ma'ana kalma wadda take nuna aiki kuma ta zo da harafai guda uku. So sai kasance suna bai zo a gabanta ɓago-ɓago ba, haka zalika wakilin suna bai zo a gabanta ba. Da haka na ce zahabtu, wannan to ɗin ita ce me? Ita ce fa'il. Da haka na ce zahaba Muhammadu, Muhammadun shine fa'il, amma nan kawai three letter verb ɗin ne ya zo. So me ya kamata ka faɗa a nan? Sai ka ce ai wakilin fa'il ɗin, in ka ce zahaba fi'il, to in ka ce aina fa'ilu, ina fa'il ɗin yake? Sai ka ce ai fa'il ɗin a ɓoye yake, ɓoyayye ne, ana ƙaddara huwa kafin shi fi'ilin. So shine damirun mustatirun taqdiruhu huwa. In na tambaye ka zahaba menene zahaba? Fi'il. In na tambaye ka aina fa'iluhu, ina fa'il ɗin shi yake? Sai ka ce me? Fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa yadullu ala al-mudarrisi. Aikin yana komawa kan mudarris, amma fa'il bai zo a gaba ba, saboda haka sai mu ce damirun mustatirun. So dhahaba fi'ilun wa fa'ilun, aina fa'il damirun mustatirun taqdiruhu huwa yadullu ala al-mudarris, aikin yana komawa kan mudarris. Dhahaba ya tafi ila al-mudiri, ila harfu jar, al-mudiri ism majrur, amma ba za ka ce shubhul jumla khabar ba. Saboda me? Saboda kana analyzing ɗin jumlatul fi'liya ne. So sai jumlar mu ta uku aka ce dhahaba tajiru ila dukkani, ɗan kasuwa ya tafi zuwa shagon. A nan wace irin jumla ce? Jumlatul fi'liya ce. So me muke nema? Fi'il da fa'il. In ka samu jumlatul fi'liya kana neman fi'il da fa'il ne a wannan matakin na karatunmu. So dhahaba fi'il, attajiru fa'il, ila Harfu jar ad-dukkani ismu majrurun. Dhahaba at-tajiru ila ad-dukkani, ba za ka ce ila ad-dukkana ba, ba za ka ce ila ad-dukkanu ba, dole ka ce ila ad-dukkani saboda zuwan harfu jar na ila. So kharaja Hamidu min al-ghurfati wa dhahaba ila al-hammami. Hamid ya fita daga ɗakin ya tafi zuwa ban ɗakin. Kharaja Hamidu min al-ghurfati wa dhahaba ila al-hammami. Kharaja Hamidu min al-ghurfa wa dhahaba ila al-hammam. So anan abin da nake so mu gane shine mun samu jumlatul fi'liya. Asali ma jumloli biyu ne. Kharaja Hamidu min al-ghurfati jumla ta farko, dhahaba ila al-hammami jumla ta biyu. So kuma waɗannan jumlolin duk jumlatul fi'liya ne. To muna neman fi'il da fa'il. Kharaja shine fi'il ɗinka, Hamid kuma zai zama shine me? Shine fa'il ɗinka. Min harfu jar al-ghurfati ismun majrur, amma kaka ce shibul jumla khabar saboda kana li'irabin jumlatul fi'liya. Wa dhahaba ila al-hammami. Dhahaba zai kasance shine me? Na'am, dhahaba shine fi'il ɗinka, amma fa'il ɗin anan a ɓoye yake. Ana ƙaddara huwa kafin shi fi'il ɗin, kuma aikin yana komawa kan Hamid. To in nace dhahaba ila al-hammami, sai nace dhahaba fi'lun, aina fa'iluhu? Fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa yadullu ala Hamidin. Aikin da yana komawa kan Hamid ne. So ila harfu jar al-hammami ismun majrur, amma ba zan ce shibul jumla khabar ba saboda jumlatul fi'liya ce. Man kharaja min al-fasli, wane ne ya fita daga ajin? So zamu gane kenan man ana tambaya da ita ga wanda yake da hankali. To zaka iya cewa man kharaja min al-fasli, wane ya fita daga ajin, ko kuma ka ce man kharaja min as-sayyarati, wane ya fita daga motar, ko kuma ka ce man kharaja min al-baiti, wane ne ya fita daga gidan, ko kuma ka ce man kharaja min ad-dukkani, wane ne ya fita daga shagon. Wannan duk tarkibi ne na tambaya. Sai aka ce kharaja ɗalibu min al-madrasati wa dhahaba ila suqi. Kharaja ɗalibu, ɗalibin ya fita. To daga ina fita? Min al-madrasati, daga makaranta. Wa dhahaba ila suqi, ya tafi zuwa kasuwa. So anan in zamu yi i'rabi sai mu duba mu gani wace irin jumla ce da mu. Muna da jumlatul fi'liya a gaban mu. Yau dai malam ya wadata mu da jumloli wanda suke nuna fi'il, jumloli wanda suke verbal sentences ne. Verbal sentence ita ce jumlatul fi'liya, jumlatul ismiya kuma ita ce nominal sentence. So kharaja shine fi'il ɗinmu, at-talibu shine fa'il. Min harfu jar al-madrasati ismun majrur, amma ba za mu ce shibul jumla khabar ba saboda jumlatul fi'liya ce. Sai aka ce wa dhahaba ila suqi. Dhahaba ila suqi, ya tafi zuwa kasuwa. Dhahaba fi'il ɗinka ne. Aina fa'iluhu? Damirun mustatirun taqdiruhu huwa yadullu ala talibi. Yana aikin yana komawa kan talib ne. So dhahaba ila suqi, ila kuma harfu jar as-suqi ismu majrur, kasuwa ita ce as-suq. Sai jumla mu tafiya aka ce ta biyar, aka ce Khadijatu min as-Sini. Khadija daga birnin Sin take, wa Khalidu min al-Yabani, Khalid kuma daga Japan yake. Duk dai a area su ɗaya, duk dai a Asia suke. So Khadija ita ce me? Za ta kasance me? Na'am, za ta kasance mubtada saboda me? Saboda ism ne. Khadija suna ne, sunan mace ne. Kuma in dai suna ya buɗe jumla, jumla tana kasancewa mai jumlatul ismiya. To a jumlatul ismiya me ma muke nema ɗan uwa? Muna neman mubtada da khabar. Kun ga daga ƙarshe sai malam ya kawo mana jumlatul ismiya saboda ya bambance maka ita daga jumlatul fi'liya. So Khadija za ta kasance mubtada ce, min zai kasance mai harfu jar, as-sin ismun majrurun. Amma anan sai ka ce shibul jumla khabar saboda jumlatul ismiya ce. Saboda haka aka kawo mana ita a ƙarshe mu gane cewa to yanzu fa wannan jumlatul ismiya ce, zaka nemo mubtada kuma zaka nemo khabar. So wa Khalidun, shi kuma Khalid fa, Khalid shine mubtada anan. Min harfu jar al-yabani ismun majrurun. Min al-yabani jar majrurun shibul jumla khabar ne na Khalid. Daga ina Khalid yake? Ba ni labari game da Khalid. Suka ce min al-yabani, daga Japan yake. Sai aka ce mana a tamarin ɗinmu na huɗu, da fil faraghi fi ma yali harfa jarrin munasiban. Ka saka a cikin waɗannan gwaraben masu zuwa a harfu jar ɗin da ya dace. An baka min, an baka ila, an baka fi, an baka ala. Ala shine from, fi to, sorry, ala zai kasance on kenan ko? Min zai kasance mai from, ila zai kasance to, fi zai kasance in. So an baka waɗannan guda huɗun, ana son ka saka su a cikin waɗannan jumlolin. So alkitabu, me ya kamata mu saka? Na'am, alkitabu alal maktabi. Alkitabu zai kasance menene? Mubtada. Ala harfu jar, al-maktabi ism majrur. Ala al-maktabi jar majrur shibul jumla ne na alkitabu. Ina littafin yake, ko kuma littafin ba ni labari game da shi, sai ka ce alal maktabi. Sai jumla ta biyu aka ce at-talibu dash al-fasli. Ɗaliban, to kai kana son ka ce yana cikin ajin, fi shine in. So kana son ka ce yana cikin ajin.
At-talibu sai kasance fil fasli. At-talibu mubtada, fil fasli jar wa majrur, shibhul jumla khabar. Dhahaba Hamidun dash al-jami'ati. Sai ka ce dhahaba Hamidun, kana son ka ce ya tafi, Hamid ya tafi zuwa jami'a. Sai ka ce dhahaba Hamidun ila al-jami'ati. Amma a nan ka kula, jumlatul fi'liya ce, ba ruwanka da mubtada da khabar, fi'il da fa'il kake nema kuma ka same su. Dhahaba fi'il, Hamidun fa'il, saboda wannan fa'il ne wanda ya zo ɓaro-ɓaro a gaban fi'il. So don haka fa'il ne. Ila harfu jar, aljami'ati ism majrur, amma ba zan ce shibhul jumla khabar ba saboda jumlatul fi'liya nake analyzing. Sai ka ce kharaja al-mudiru dash al-madrasati. Kana son ka ce principal ɗin ya fita daga makarantar. Al-mudir shine principal wanda yake managing. In ka ce adara, a kalmar ta zamo asali ne daga adara, yayi managing. Kun gane ai, kamar kai shugaba, a matsayinka na shugaba za ka yi managing abubuwa. So adara yayi managing, yudiru yana managing, idaratun shine management ɗin. So in ka ce almudiru shine manager wanda yake managing abubuwa. So kharaja fi'il, almudiru fa'il, kharaja almudiru min almadrasati. Malam ya fita daga makarantar. So min almadrasati jar wa majrurun ne, amma ba za ka ce shibhul jumla khabar ba saboda jumlatul fi'liya ce. Dhahaba Muhammadun, Muhammadun ya tafi, min as-Sini, daga birnin Sin, ila al-Yabani, zuwa Japan. Ya yi tafiye-tafiye. As-Sini, kun ga ya tafi daga birnin Sin kuma ina ya je? Ya je Japan. So dhahaba Muhammadun min as-Sin ila Yabani. Dhahaba fi'lun, Muhammadun fa'ilun, min harfu jar, as-Sin ism majrurun. Anan ma ila harfu jar, al-Yabani ism majrurun. To ba mu da mubtada da khabar a nan saboda jumlatul fi'liya ce. So ga al-kalimatul jadidatu, sababbin kalmomi: al-madrasatu makaranta, al-faslu aji, al-hammamu banɗakin wanka, al-mirhadu banɗakin tsugunno, duk waɗannan ma mun san ma'anarsu. Al-matbakhu kitchen, al-ghurfatu ɗaki. Mu kula, in dai kalma ta ɗau ta marbuta, ta marbuta ita ce wannan ta ɗin mai zero sai a ɗaura mata ɗigo biyu, to ita ce ta marbuta. Idan ka ga kalma ta ƙare da ta marbuta, wanne yana nuna kalmar nan tana nuni ga jinsin mata a Larabci. To a matsayinka na mai tarjama, in ka zo kana tarjama daga Larabci zuwa wani yaren, a koda yaushe za ka fuskanci ƙalubale, saboda wani sa'in sai ka ga abin da yake fassarawa a Larabci kalma ce wadda take nuna jinsin mata, amma kuma a yarenka kalma ce da take nuna jinsin maza. Kuma misali ana al-ghurfatu ɗaki, ɗaki ne, mu namiji ne, amma a Larabci al-ghurfa ɗaki kalma ce da take nuna jinsin mata. So aljami'atu ita ma kalma ce da take nuna jinsin mata saboda wannan ta mabuɗin ta zo, jami'a kenan. As-suqu kasuwa, al-yabanu Japan, as-sinu birnin Sin, al-hindu India, al-filibinu shine Philippine, al-mudiru shine wa? Shine principal. Na ce mana al-mudiru ya samo asali ne daga adara yudiru idaratan, sai muka samu mudirun shine mai managing. So zahaba ya tafi, kharaja, zahaba ya tafi, kharaja ya fita. So za mu ga malam ya ce mana fi da ala da min da ila, duk waɗannan guda huɗun min hurufil jarri, duk daga cikin huruful jarri aka samu waɗannan. Duk harafai ne na wanda suke tilasta kasara ɗaya ko kasara biyu. Duk huruful jarri ne waɗannan guda huɗun. So akwai huruful jarri, shi yasa malam ya ce mana min huruful jarri, suna su ma daga cikin huruful jarri ne, ma'ana akwai wasu bayan su, akwai huruful jarri sun fi guda 50. So amma dai a hankali hankali malam yake kawo mana su saboda kada a cika mana karatun, saboda shi malam yana kawo ma abu daki daki ne. Kuma in dai bai ma abu ba, ba zai kawo ma shi ba. In dai ka ya kawo ma abu bai maka shi ba, to yana koya maka shi ne. Shi yasa littafin yake da daɗin koyon Larabci. Insha Allah a nan za mu saka aya, sai kuma a zama na gaba. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.